الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 11 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1436, wadda ya dace da 24 ga watan 8 2015 miladiya. Yau darasin da za mu gabatar kafin komawa bakin darussanmu na tafsirin Alkur'ani, za mu yi darasi ne game da illolin cin bashi. Illolin cin bashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta bashi a tsakanin musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta bashi a tsakanin musulmai. Yana daga cikin hikimomi da ya sa aka shar'anta wa musulmai bashi a tsakaninsu shine domin tausaya ma juna da kuma samar da sauƙi da sassauci a cikin rayuwar musulmai. Lokacin da wani ya shiga wani yanayi na ƙunci, wani ya shiga cikin halin kakanikayi, wani ya shiga cikin yanayi na barura a rayuwa, to Allah sai ya halatta mishi ya nemi bashi a wajen ‘yan uwansa, kuma aka shar'anta ma wadda aka nemi bashi a gunsa cewa ya bada bashi ma ɗan uwansa. Wannan bashi da za ka bayar sanyaya yanayi ne ma ɗan uwanka musulmi. Akwai hadisai da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alkhairai da suka tabbata ga wadda ya yaye ma ɗan uwansa wani kunci da ya shiga a rayuwar duniya, imma ta hanyar taimaka mishi da taimakon dukiya, imma ta hanyar taimaka mishi da bashi ya je ya warware wannan kunci da yake ciki. Annabi ya ce duk wadda ya fitar da wani ɗan uwansa musulmi daga cikin wani kunci na rayuwa, ka zama kai ne sanadi na yayewan wannan kunci gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma Allah zai yaye maka kunci daga cikin Kuncin da ake fuskanta a ranar alkiyama. Bayan Allah, Allah ya shar'anta mana bashi a tsakaninmu wajen neman bashi da kuma karɓan bashi a tsakaninmu. A tafsirinmu na suratul Baqara mun yi dogon bayani game da hukunce-hukuncen bashi a musulunci, yadda Allah ya tsara a karɓi bashi tun daga abin da ya shafi rubutun bashi, neman shaidu, yadda za a rubuta bashi, kira da nasiha ma wanda ya ci bashi ya ji tsoron Allah, ya tsare amana, ya dawo da abin da aka bashi. To kamar yadda muka ambata, abin da za mu yi darasin a kai shine haɗari da illolin da shi kuma bashin yake da shi. Yanzu dai an halatta, an halatta. Ya halatta ka nemi bashi, ya halatta ka nemi bashi, ya halatta a baka bashi, eh, ya halatta a baka bashi. To amma ɗaya daga cikin haɗari da bashi ke da shi akan kowane maciyin bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta karɓan bashi kaman bayar da jinginan mutunci. Daga lokacin da ka ci bashi, daga lokacin da ka karɓi bashi, to kamar ka ba da jinginan mutuncinka ne da kimarka. Akwai yiwuwar ka fanso mutuncinka ka dawo cikin mutunci, akwai yiwuwar sanadiyar wannan bashi ya halattar da mutuncinka. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da darussa na musamman wa sahabbansa da dukkan al'ummar musulmai akan razanar da su game da abin da ya shafi cin bashi. Ya karantar da al'ummarsa hatta addu'o'i da za su yi na neman kariya a wajen Allah daga cin bashi, ba don komai ba sai don fitinar da bashi take zuwa da shi. Cin bashi ba abin burgewa ba ne ba. Bukatuwa take sa a nemi bashi, larura ta rayuwa take sa a ci bashi, amma wauta ne cin bashi domin ka more rayuwa. Wauta ne cin bashi don ka canza mashin, cin bashi don ka canza mota, cin bashi don ka canza fentin gidanka, cin bashi don wani abu na more rayuwa, wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin bashin da Allah bai taimakawa wajen a biya wannan bashi. Bukata ta rayuwa wadda ba za ta yiwu ba sai an ci bashi. Watakil karatu kake yi, watakil karatu ‘ya'yanka suke yi, watakil karatu iyalanka suke yi, ba zai yiwu karatun ya iya ci gaba da gudana ba har sai an nemi bashi. To wannan bashin Allah kan taimaki wanda ya ci bashin ya biya wannan bashi. Yanayin gudanar rayuwa, abinci ne mutum bayi da halinsa. Yanayin yadda rayuwar za ta gudana ba za ta gudana ba saboda rashi da shi wadda zai ci bashi yake ciki, sai ya ci bashi. To na daga cikin bashin da Allah ke taimakon sa ya biya ba tare da kimarsa ko mutuncinsa ta zube ba. Jinya ne ya taso gare ka ko ga iyalinka ko ga wani wanda yake kai ne mai iya ɗaukan nauyin wannan jinyan ko taimakawa a jinya, kuma baka da halin da za a yi, sai ka je ka ci bashi domin a yi wannan jinyan. Wannan bashi ne da Allah zai taimake ka wajen biyan wannan bashi, kuma insha Allahu mutuncinka ba zai taɓu ba a sanadiyar wannan bashi. Amma bashi ne ka ci saboda ka ga makwabcinka Yana sai da kajin Turawa, sai ka ce kai ma ya baka guda 10.